Shugaban riƙon jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Umar Ilyasu Damagun, ya ƙalubalanci wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar, ciki har da mambobin kwamitin amintattu, da zama kanwa uwar gami kan rikicin da ya ci ya cinyewa a jam'iyyar. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba wa tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku lasisin tafiya ƙasashen waje domin neman lafiya, duk kuwa da tarin zarge-zargen almundahana kuɗaɗe da yake fama da shi a gaban kotun. Jam'iyyar hamayya ta Labour Party ta barranta kanta da ikirarin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi na cewa jam'iyyun hamayya sun dafe naira miliyan 50-50 daga gwamnatin APC domin samun goyon bayan su a zaɓukan shekara ta 2027. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Shugaban rikon jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Umar Ilyasu Damagun, ya kalubalanci wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar, ciki har da mambobin kwamitin amintattu, da zama kanwa uwar gami kan irin rikicin da ya ci ya cinyewa a jam'iyyar. Damagun ya bayyana wannan zargi ne yayin da yake buɗe taron kwamitin amintattun jam'iyyar karo na 78 da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Ya ce suna sane da irin yadda wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar da ma dattawa a cikin jam'iyyar ke shatale kafar su gabar da suke tsare-tsaren gudanar da manyan tarukan shiyoyi na jam'iyyar. Ambasada Damagun bai gushe ba yana mai cewa zai sake faɗa da ƙarfi cewa wasu daga cikin masu ruwa da tsakin jam'iyyar na goyon bayan irin rikicin da yake damunta, duk kuwa da sun gane da sanin cewar gaba ce da ya kamata su haɗa kansu domin cimma babbar nasarar da suka sanya gaba. Ya kuma ƙara da cewa duk da irin rikicin shugabanci da ke damun jam'iyyar PDP, har yanzu ita kaɗai ce babban burin 'yan ƙasa na ganin ta dafe madafin ikon ƙasar nan a zaɓen shekara ta 2027. Don haka yake roƙon masu ruwa da tsakin jam'iyyar da su ba da dukkanin goyon baya domin cika wannan buri. Wannan da yana zuwa ne gabar da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bawa tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku lasisin tafiya ƙasashen waje domin neman lafiya, duk kuwa da tarin zarge-zargen almundahana kuɗaɗe da yake shan fama da shi a gaban kotun. Da yake sanar da amincewar kotun yayin zamanta na yau Laraba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Silvanus Oji, ya bayar da buƙatar hakan bayan karɓar da buƙatar lauyan sa Mustapha Opole San ya gabatar kan yadda jikin tsohon gwamnan ya tsanani. Sai da cewa lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, Mr. Rotimi Oyedepo SAN, ba su amince da neman buƙatar ba, kasancewar wanda ake ƙara bai ƙayyade iya kwanakin da zai shafe a can ba. Idan dai ba manta ba, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC din na tuhumar tsohon gwamnan jihar ta Taraba Darius Ishaku da zarge-zargen almundahana kuɗaɗe da yawan su ya kai naira biliyan 27. Ita kuwa jam'iyyar hamayya ta Labour Party ta baranta kanta da ikirarin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi na cewa wasu jam'iyyun hamayya sun dafe naira miliyan 50-50 daga gwamnatin APC domin samun goyon bayan sa zaɓukan shekara ta 2027. A cewar sakataren yada labaran jam'iyyar na ƙasa Obiora Ifoh, yayin wata ganawarsa da manema labarai a Abuja, ya nuna mamakin sa kan kalaman Wazirin Adamawa da yadda kalaman nasa ya yi wa jam'iyyun hamayyar kuɗin goro wajen shiga waccan haɗaka, abin da ya ce sam jam'iyyar Labour Party ba ta cikin su. Idan dai ba manta ba, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi wasu daga cikin shugabannin hamayya da hannu wajen karɓar naira miliyan 50-50 a matsayin toshiyar baki wajen samun goyon bayan su zuwa ga jam'iyyar APC. Suna cewa sakataren yada labaran ko da waɗancan bayanai sun tabbata, babu jam'iyyar tasu ta Labour a ciki, don haka ne ma yake sake barranta kansu kan wancan harƙalla da ya ce ya yi mamakin jin kalamin kan ɗan siyasa irin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. To wannan kenan. Idan muka dawo nan jihar Jigawa Kuwa tun bayan ziyarar da tsohon wakilin Birnin Kudu da Buji a majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu, ya kawo a ƙarshen makon da ya gabata, 'yan siyasar yankin ke ci gaba da maraba da irin gangamin da al'umma suka yi masa, da a cewar wasu daga cikin 'yan siyasar yankin alama ce ta irin nasarar da suka sanya gaba. Wannan gangami dai ya bawa mai bawa gwamnan jihar Jigawa shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa, da a cewarsa babu abin da za su yi wa al'umma sai godiya.
Ina gode al'ummar Birnin Kudu da Boji, musamman cincirindo da suka yi, maza da mata, yara da manya, don tarar Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu ranar Juma'a da ta wuce, a dalilin zuwa ziyarce-ziyarce da ta'aziyya da wannan bawan Allah ya zo ya kawo wa karamar hukumar Birnin Kudu ta da dimbin al'ummar da aka daɗe ba a gansu ba bayan tafiyarsa. To akwai babun da mu ce da Allah subhanahu wa ta'ala sai dai godiya. A wannan fita da yayi, mutanen garin Jiboga suna ƙara Allah godiya, suna gode mar. Duba da yiwuwar da ya shigo garin Jiboga ya ga suka koka masa ya taimaka musu da harkar ruwa ga azumi iya tahowa, wadda ba tun da ya tafi babu wani mutum da yake wani abu.
Amma Excellency, ba ganin kamar waɗannan abubuwa ya yi su ne watakila kamar irin abin nan da Bahaushe ke cewa nan gaba kaɗan watakila buƙata ta ƙara shigowa?
To kuma in haka ne ma, misali kai maganar Magaji Da'u Aliyu, ai kowa ya sani a tarihi, ka koma baya tun kafin Honorable Injiniya Da'u Aliyu ya zama ma misali wani zaɓaɓɓe a ƙaramar hukumar Kudu yake aiki, domin ya tashi da yin abubuwa, shine gyaran makarantu, shine taimaka mata da harkar jarabawa, shine taimaka mai da sana'a, shine taimaka marayu da sauransu. Kan ma a zaɓe shi kowa san da wannan tarihin. Saboda haka wannan ai wanda bai sani ba ne zai mamaki, ba a mamaki yin aikin sa. Wannan ta sa ya ware kuɗi zunzurutu naira miliyan 2, ya sa ya ce aje a kashe wannan kuɗi a cikin garin Jiboga da sauran gurare. Domin haka na je na gano da ido na yadda famfuna tuka-tuka kowanne an gyara. Abin da zai baka mamaki ma ciki, a unguwar dan majalisa mai ci ne yanzu ya kai shekara guda wannan tuka-tukan babu ruwa, amma billahi lazi Honorable Injiniya Magaji Aliyu yanzu ya je ya sa an gyara ruwa iya nan. Ina ƙara godiya ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi bisa irin ƙauna da yake nuna Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu da irin farin ciki da yake da abubuwan alkhairin da bawan Allah nan ya zo yi.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Kuna shi ma Yusuf Burum daga mazaɓar Kiyakon ƙaramar hukumar Birnin Kudin yaba wa irin wannan gangami yake tafa da shi, duk kuwa da ya shawarci shugabanni da su dinga kula da masu ƙoƙari a matakan akwatunan su.
Mun zo ne a kungiyance akwatunan Birnin Kudu gaba ɗaya wanda muka ɗauko waɗanda suke masu kwaliti ne a akwatunan su, domin ba don komai ba saboda Injiniya Magaji Da'u Aliyu shi dai ba shi da mukami a hannunsa, amma ya tsaya ya riƙe mu hannu da kafa. Kuma don haka muka kafa wannan ƙungiya, muke nuna wa cewar in Allah ya tabbatar da wannan abu, su ma mutanen Birnin Kudu zaɓaɓɓu su yi koyi da wannan abu, domin muna taya su da addu'a Allah ya nufe su da riƙon mutanen ƙauyuka su yi ga su zaƙulo su.
Amma wani zai ce to me ya kawo wannan tawagar da a yanzu tunda ba mukami ne da shi ba a bari mukami ya samu?
To ai Nura, abin da ya kawo wannan tawaga jin daɗin lokacin da yake mulki shi ya kawo haka, saboda ya yi mana abin arziki, ya riƙe duk mutumin da yake ƙauye. Kuma Injiniya Magaji Da'u Aliyu shi abin ma da zai baka mamaki Nura, idan kana ƙauye ya san mutuncinka, ya san kai waye, ya san duk abin da ka zo zai ɗauka ya maka.
Wato dai kamar riƙe ku amana da ya lokacin da yake riƙe da wannan kujera shine yasa kuka ƙara zuwa domin jaddada goyon bayan ku ga gwamnatin jihar da ba shi Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu.
Wallahi wannan riƙe mu da yi shi ya sa muka zo mu jaddada muna tare da shi. Shi ma kuma mune wa mai girma gwamna fatan alkhairi a ƙarƙashin Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Wannan tawaga da kaga ta zo daga akwatunan Birnin Kudu, waɗanda suka tsaya da kafafunsu ne a akwatunan su, domin ni yanzu abin da nake faɗa a yanzu nan, ni dan mazaɓar Kiyako ne kuma ɗan akwatin Birnin Kanawa ne, kuma ya kamata a ce mazaɓar Kiyako sun san ni. Muna kira da sauran 'yan siyasa da su dinga duba irin waɗannan mutane suna ɗauko su, domin ba don komai muka yi wannan ba, muna son ci gaban akwatunan mu ne ba don kanmu ba.
Yusuf Burum kenan daga jam'iyyar APC. Suna abin da sha'ani irin na siyasa, shi kuwa Alhaji Haladu Mai Shago Hayin Dokoki daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar ya ba dan majalisar suna majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Muhammad Kabir Ibrahim yake bisa wasu ayyuka da ya ce ya musu.
Akwai gyaran masallatai, sololi masu hasken ranar da ya soma sassakawa a masallatai na Juma'a, kamsin salawat, shine na zo in yaba masa, in ƙara yaba masa. Kuma sai godiya, alhamdulillahi, ina yaba masa akan makarantu sababbi da yake ginawa. Akwai wanda ma a yanzu nan haka bai kammala ba, akwai wanda kuma ya kammala su. Eh to, kawai misalin yanzu kaga kamar ta Jamburin nan, aiki gashi ya tafi iya tafiya, yanzu kyaura rufawa hingin kaɗan ma alfata. Kwana kwanan nan ma ya raba ofa matasa marasa aikin yi mutum shida aikin lafiya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To shine nazo a yaba masa, in yaba masa, in ga duniya ta sani, wa'anda ba sani ba ma su sani.
Amma wani zai ce a matsayinsa na dan Majalisa dama ba nauyi ba ne da ya kamata a ce ya sauke?
Nauyi ne, gaskiya ne. To amma irinsa ake nema a can baya, sai muka ga kawan ba mu samu ba, yanzu kuma muke ganin Allah da mun same. Amma duk da haka na zo ne ina kira da wayannan zababbu namu, do Allah su tsaya tsayin daka sosai kawan yadda suke yi ɗin nan, su fitar da mu mabiya yan jam'iyya daga cikin kwana. Da kuma ina yaba masa sosai sosai sakamakon sololin nan fa da yake yi da aikin ruwa. A yanzu nan haka akwai sababbin bohol bohol da ya tanado zai yi wa al'ummar jama'ar mazaɓatar. Shine na zo in yaba masa. Duk wasu kuma masu ƙalubale akan haka, wannan kasan dan adam ne ajizi, ba a iya masa. To shine ina yaba masa sosai, kuma ina yaba wa girma tsohon gwamna gaskiya, alhamdulillah, saboda nunan da yake yi, alhamdulillah, sai godiya.
Alhaji Haladu Mai Shago Hayin Dokoki kenan daga jam'iyyar PDP. Idan muka je karamar hukumar Auyo kuwa, Abdullahi Olu Auyo daga jam'iyyar APC ne yake yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa irin kulawar da yake bawa fannin ilimi, musamman makarantun tsangaya.
Idan ka duba ɓangaren almajirai da mai girma gwamnan jihar Jigawa isa ake gina makarantu don koya musu karatu da kuma tarbiyya da kuma shiga lungu da saƙo wanda za su yi su tallafa wa kansu da kansu wajen koyon sana'a. Ana yin ɗaya a Kafin Hausa wajen tsangaya, ana yi a Dutse, ana yi a Ringim. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne.
Amma a bari a aikin tukunna a gama kafin godiya ta biyo baya.
To aiki kaɗan ne, nan da kyakkyawan wata 3 na gaya ma zuwa 5, insha Allah an gama aiki, an yi fanti, an samu su kaya. Ai duk aikin da mai girma gwamnan jihar Jigawa bayar yana bibiyar sa, yana ganin sa. Haka kana gani fa aka ɗauki 'ya'yan talakawa aka kai su Sabros, suna can fa suna koyon aikin likita, wanda zamu zo mu baza su a jihar Jigawa local gama 27 su kula da 'ya'yan talakawa, ana duba lafiyar su.
Ne sa aka zaɓi gwamnan ba da makaraban gwamnatin?
To ai gwamna in baka samu adali ba, masu ɗiban kuɗin mutane, to za ka zo kana wannan fariyar? Ai ƙarfin jikinmu da malam ya ɗau alkawari zai wa talakawan jihar Jigawa aiki lungu da saƙo, kuma aiki yana fita, yana ƙoƙarin ya sauke nauyinsa. In ka je harkar hanyoyi, in ka je harkar ruwan sha, in ka je harkar ilimi, in ka je harkar gona, na gaya ma wanda mai girma gwamna wayannan ya tsaya tsayin da kansu, kuma talakawa suna jin daɗi. Dole mu fito mu gode masa.
Abdullahi Olu Auyo kenan. Mu ga kalaman SA Kawo Burtlan da ke yaba gwamnan jihar Jigawa kan kaddamar da wani shiri na bayar da tallafi ga al'umma da ya gudana a ranar Laraban nan.
Girma gwamnan jihar Jigawa ya kaddamar da rabon ATM card da za a ba wa mata sama da mutum 23,000, wanda a yau ɗin nan wasu za su amfana naira 75,000, wasu za su amfana naira 30,000, wasu za su amfana naira 50,000, wanda kuma duk wanda ya samu wannan kuɗi, mai girma gwamna ya wa al'umma bayani yadda kowa ya gamsu a wannan guri. Wannan yasa a koda yaushe karamar hukumar Dutse ta jihar Jigawa suke alfahari da jagoranci irin na mai girma gwamna.
Idan har gwamnatin da al'umma suka zaɓa ta taimaka musu, kusan menene sabo a ciki?
To ai babu maganar wannan. Ai a baya ina jin mutane ba su fuskanci irin wannan ba. Ba a taba zuwa an kaddamar da empowerment mai girma gwamna, ko in ce an yi gwamnan da ya zo ya tsaya ya zanta, ko in ce ya maganganu da al'umma, ya ga al'umma, ya warware da al'umma kai akan manufar wannan abin da Ba maganar baya ta wuce ba ne, ai bayan ma mu muka yi ta, kuma yanzu mu muke yi.
Saboda baya ta wuce.
To shi yasa duk abin da aka ce wa mutum shugaba ya zo ya kamanta gaskiya akan abu, ya kamata a fito ya yaba masa. Irin wannan ƙoƙari na mai girma gwamna, mun ga al'umma da dama a wannan karamar hukuma ta Dutse yau sun fito sun yi godiya, sun fito sun ƙara tabbatar mana shekarar 2023 jam'iyyar APC ita za su fito su zaba.
Saboda kun ba su wannan tallafin kenan?
Babu, ai wannan tallafin mai girma gwamna ma'aikaci ya ce an yi, an yi, an yi, an yi, ana yi, kuma gashi nan dai abubuwa da yawa al'umma ba sa buƙatar ma sai mun zo mun su sharhi.
Na wata uku?
Al'umma su ne alƙalan kansu da shekarar 2027 ranar gobe siyasa, in Allah da zaka ga yadda al'umma za su fito ta kowanne lungu, birni da sako na karamar hukumar da jihar Jigawa, sun fito sun dangwala mai girma gwamna ƙuri'a babu adadi.
SA Kawo Rutilan kenan. Kada shi ba Abdullahi Muhammad Kumi, guda daga cikin dattawan jam'iyyar APC a mazaɓar Katanga ta ƙaramar hukumar Kiyawa. Gwamnan jihar yake yabawa duk kuwa da cewa jefa wasu ƙalubale kan wata sabuwar ƙungiya da ya ce ta balla.
Saboda a zahirance mazaɓar Katanga da a duhu muke da can, amma yanzu daga hawan wannan APC zuwa yanzu garin Katanga ba abin da babu na ɓangaren ci gaba. Saboda me? Saboda da Katanga ruwa ma sai an yi tafiyar wajen kilomita 2 kafin a sha ruwa, amma yanzu sololi ma na ruwa suna nan da yawa. Bayan haka ganan hanyoyi tun daga Dutse aka zo Madobi, ta karkato ta taho Katanga, ta wuce can bakin hanyar Birnin Kudu wacce ta tafi Kyawa zuwa Birnin Kudu. Kuma yanzu sai ka je Kano kai hira ka taho Katanga ka kwana.
Amma wani zai ce a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC kamar kuna ƙoƙarin cewa yanzu APC ta da ku kunya?
Insha Allahu APC a yanzu wanda yake a Da wanda yake a zagiyar Katanga, mu dai ta fidda mu kunya, tun da yake ƙauyukan ma gahi na hanya ta taho ɗoɗar tun daga Shuwarin ta taho har Madobi, garurruka da yawa a kanta. Bacin wannan hanya tun daga Andaza ta tafi har Katanga, ta wuce Baranda, ita ma ga ta nan ɗoɗar ana ta aiki. Bacin wannan akwai wata ƙungiya da aka ce an kafa, Katanga Ina Mafita. To amma wannan ƙungiya tana tafiya da ɓari ɗaya, ba ta tafiya da ɓari ɗaya. Kuma duk wani wasu jigajigai waɗanda suke a APC ma ni ban ji an ce da mutum ɗaya jijjige wanda yake a cikin ƙungiya ba.
Kamar dai kuna zargin an ƙirƙiri wannan ƙungiya ba da wasu 'yan jam'iyyar APC da ya kamata an tafiya da su ba.
Eh to, gaskiya in ma da akwai su ɗin ni dai ban san su ba, amma kuma duk abin da aka ce ku ci gaba ana so a haɗa kai da APC, PDP, ANPP, wace duk ma wace jam'iyya ma a haɗu tukunna a kafa shugabanci.
Abdullahi Muhammad Kumi kenan daga jam'iyyar APC. Da ƙungiyar 'yan gwangwan kuwa, Ali Abdullahi muka jiyo na neman gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da ya kawo masa ɗauki kan wani muhimmin fanni da ya ce zai taimaka wajen bunƙasa wannan ƙungiya.
Mun ga taimakon da yake taimakawa al'umma da yake yi, to shine mu ma 'yan gwangwan muka ce ya kamata gaskiya a sako mu a ciki. Sakamakon akwai wani kamfanin mu yana nan a Shuwarin, da kullum za ka ga matasa daga Shuwarin, Birnin Kudu, ina ne, za ka ga ana ta tara tirela a wajen, ana tara kayan gwangwan a wajen. Za ka ga kullum leburori sama da 1,300, 800 za su ci abinci. Wani zai kawo kayan a siya da daraja, ba sai ya kai Kano ba. Sakamakon mai kamfanin nan wanda ya zo da kamfanin daman daga Bini yake, ya zo ya danka kamfani a hannun ciyama. To da ya rasu sai abin ya tsaya. Mu kuma har ga Allah matasa ba ma jin daɗi sakamakon wannan kamfanin yanzu baya aiki.
Kamar kuna so a gwamnati ta shigo ciki domin ganin shugaban ƙungiyar ku Alhaji Ibrahim Musa Kale ya samu damar ci gaba da waɗannan abubuwa?
To gaskiya abin da ya taho da mu kenan. Muna fata, muna roƙo muke ga mai girma gwamna, saboda mun ga duk wani abin matasa yana sa hannu a ciki. Duk wanda ya san kamfanin namu na Shuwarin na gwangwan, kafin ka zo fly over na Shuwarin, matasa daga Shuwarin daga
Kamar kuna ganin dawo da kamfanin zai taimaka musamman wajen ci gaba da riƙe matasan da suke dogaro da wannan fannin?
Ai ba matasa kawai ba, hatta ita gwamnati za ta samu kuɗin shiga, saboda kamfani ne wanda mun ji daɗin shi lokacin kamfanin nan. Yanzu gashi mutane da yawa wasu za ga sun tafi Lagos, Port Harcourt sakamakon rashin kamfanin nan. To don haka muna kira mai girma gwamna, don Allah a taimaka a yi wa shugaban yan gwangwan magana, Alhaji Ibrahim Musa Jahun, a jawo shi, me matsalan kamfanin nan, a dawo mana da kamfanin nan, a fara sayan kaya domin mu ci gaba da ayyuka.
Ali Abdullahi kenan. Idan muka je karamar hukumar Jahun kuwa, Haruna Muhammad Harba Sabuwa muka jiyo yana yabawa gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa bisa wani yunkuri da yake na tallafa masu buƙata ta musamman.
Gwamnan matasa bisa wani ƙoƙari da yake na kuduri da shirye-shirye na wajen tallafawa masu buƙata na musamman a wannan faɗin yanki namu na Jigawa ta Tsakiya. Alhamdulillah, wannan kuduri ya samu karbuwa bisa shirye-shiryen da Bashir yake yi akan wannan harka, domin ya taɓa yin sa dama a Birnin Kudu, ya yi samfulin nisa, an ga kuma irin nasarar da ya samu. Wannan ta sa ya ƙara himma ya faɗaɗa abin zuwa local government bakwai na wannan Jigawa ta Tsakiya. Kuma sannan idan ya gama zai karaɗe lungu da saƙo na faɗin jihar Jigawa. To alhamdulillah, wannan shiri ya yi sosai, muna ganin irin karɓo irin shirye-shiryen da yake da ƙudurin da yake yi. Fatan mu kullum burinsa ya ga me zai iya kyautatawa na kasa masu buƙata ta musamman, domin su ma su ji a ransu suna daga cikin masu amfana da yanayi na yanayi da kowa yake ji a jikinsa. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa irin kulawa da yake wa matasa, na kula su, na bunƙasa musu harkokin rayuwa da kuma sa su a cikin makarban gwamnati domin a gudanar da harkoki tare da su. Muna ƙara godiya, muna ƙara mika ta'aziyar mu ga mai girma gwamna bisa rashin mahaifiyarsa da kuma ɗansa. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama.
Kada shi ma Yakub Abba Waza ya ba wa tsohon wakilin su Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu yake tafe da shi, tare da bayyana mamakin sa kan yadda wasu masu riƙe da muƙaman gwamnati ke shiru wajen tallafa al'umma.
Wannan ta nuna wa mutane cewa wallahi ko goma ta zube ta fi biyar albarka. Bawan Allah nan daga jin labarin zai zo ga ziyara ta musamman domin abu a gaisa da mutane waɗanda wasu a yi musu ta'aziyya, wasu dai a je a gaisa da ido mutane su gani irin yadda mai girma gwamna ko kuma irin yadda Honorable Magaji Da'u Aliyu ya zo karamar hukumar Birnin Kudu. Ta tabbatar mana da cewa tarihi ba zai taɓa yafe tsarin siyasar Magaji Da'u Aliyu ba, domin fa ba iya yan APC ne muka je muka taro shi ba. Kaga akwai yan Labour Party, kaga akwai yan YPP, kaga akwai yan NNPP, kaga akwai yan PDP, akwai kuma mu kanmu yan APC.
Kada fa a ce da ya haya aka ɗauko.
Ba labarin haya, jiki ne ya ji. Don haka muke cewa dawo dawo babban Magaji, irin ƙoƙarin da gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, Excellency mai biyo gwamna shawara akan harkar higher education ta karamar hukumar Birnin Kudu, tabbas tun da bawan Allah nan ya shigo ake tafi, ake dafifi, ake tafiya a ƙasa. Ka san Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu baya jin tsoron shiga ko ina, sakamakon saboda adalcinsa, sakamakon saboda ƙoƙarinsa. Kuma muna dawo dawo Bafa Magaji, su kuma mutanen da suke an yi musu mukamai suka ƙi taimakon mutane, sai an magana a ce wai mai girma gwamna wai wani watan ya tura, wani watan ba zai tura ba. To su irin su gwamnan matasa a ina suke samun kuɗin da suke biyan, suke taimakon mutane, suke zuwa suke yaba?
Yakubu Abba Waza kenan daga shirin Jigawa Arewa maso Yamma. Sarkin yaƙin hayin kogin Ringim Haruna Usman Santulmawa muka jiyo yana yaba wa sanatan shiya Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure bisa wani shiri na koya matasa sana'o'i da aka bullo da shi.
A bisa zakulo matasa daga cikinmu mutum 15, inda ya kai su makarantar koyon sana'a ta Zaria, inda suka hori sana'ar sarrafa fata tun daga kawo daga jakankuna manya da mata da ƙanana na mata, da kuma takalma da kuma belet. Ko shakka babu muna alfahari da mai girma duk sarta Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure bisa wannan namijin ƙoƙari da yi, wanda a wancan bikin yaye ɗalibai da aka yi a ranar Talata, a jawabi na barka da baka, mai girma duk sarta Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi bisa tiritiritu da kai kawo na ganin cewa iya ɗaya daga cikin ajandar mai girma gwamna na samarwa matasa aikin yi. Domin samarwa da matasa aikin yi, a tuwon ajanda na mai girma gwamna ya kirkiro ma'aikatar samarwa da wannan matasa aikin yi wacce ake ce mata Youth Economic Empowerment, ƙarƙashin jagorancin Dr. Habibu Ubali. Ko shakka babu mai girma diskun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure a jawabin baka da baka na yaye ɗalibai a garin Zaria ya yaba mai girma gwamna, wannan da yake cewa inda ya san size ɗin kafar mai girma gwamna he ya sa wannan ɗalibai sun kera mai girma gwamna wannan takalmi domin iban wannan ɗalibai ya kawai mai girma gwamna su. Sannan kuma iya roƙon mai girma gwamna da a ƙara tallafar wannan matasa domin samun damar gudanar da sana'a su ta yau da kullum. Sannan mai girma Dusun Gush Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya yi alkawari, ko in ce ya sa naira miliyan 100 domin ƙara iban mutum sama da 30 zuwa wannan makaranta ta koyar sana'a na Zaria a karo na biyu domin ƙara koya musu sana'ar dogaro da kai.
Haruna Usman Santulmawa kenan, sarkin yaƙin haye kogin Ringim. Makarkare da kalaman Kabiru Musa da Layayi daga mazaɓar Fagamta, ƙaramar hukumar Gwaram, da ke martani kan wasu kalamai da ya ce ya ji a shirin mu da ya gabata.
Wannan mawaƙi ya zo ne yana maganganu a kansa, ya yi gaggawan eba kalamansa, domin kalamansa ba masu kyau ba ne, ba haka ake siyasa ba. Mu siyasa muke ta ɗa'a, ta mutunci, ta wanda muke so mu ci gaba. Don haka ɗan majalisarmu mutum ne mai mutunci, mai karama, mai kuma sanin ya kamata, mai kuma tsoron Allah a zuciyarsa. Ɗan majalisarmu wanda yake aiki ayyuka ka tafi uwar aiki, ya sayi makabarta kwanan nan, ya sayi makabarta a garin Haya ta naira 800,000, ya zo ya sayi makabarta a garin Girajeni, ya zo yana aikin ruwa ba dare ba rana, ya zo yana aikin masallatai ba dare ba rana. A cikin shekara 2 wannan ɗan majalisa yake haka. Amma wai don rashin kunya, wai har wani mawaƙi ya fito ya zo ya ce wai zai yi challenging ɗinsa akan wata biyan buƙatar ka ko kuma biyan buƙatar wasu da suka saka, baka ji kunya ba. Banda taimakon al'umma wanda idan ka gayyace shi gun suna, gun aure, in za ka yi aure ko za ka yi suna ko rasuwa aka yi maka rasuwa, ɗan majalisa zai taka ya je ya jajanta ma abin da ya kamata ya sawwaka ya ɗauka ya yi maka. Amma wai don tsabar wasu lalatattu da suka lalace, wai su zo suna zaginsa, suna bakanta shi a kai. Kuma shekara 2 wanda ya shekara 8 ɗin nan bai taɓa zuwa cewa zai zo wannan yankin, yadda ya shekara 8 bai taɓa yin wani abin kirki a yankinmu ba. Amma ɗan majalisa da hawa a shekara 2, masallatai nawa ya yi, aikin ruwa nawa ya yi. Don haka a wannan tsohon ɗan majalisa akwai wani kayansa da yake nan a gidan 'yan majalisu, ya yi gaggawa ya ebe, an ba shi wani dukuru ya zuba kayansa, wai yana ji baya jin kunyan ya fito ya gansu.
Kabir Musa da Layayi kenan daga karamar hukumar Gwaram. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga.
Sai Injiniya Salim Suleiman da ya sarrafa na'ura, GS Suleiman ya sada nan da ku. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.